Hello, Uban Duna. Lafiya lau. Na ce za ka iya ɗaukar rai? Ha, alhamdulillah. Don Allah so nake ka zo da yaranka. Ko drop ɗin mashin ku ɗauka. Eh, zan biya kuɗin mashin ɗin. Nan Shuti Range. Ka san me, wai saurayina ne zan zo in same shi da wata budurwa a ɗaki ya ci amana ta? Duk ƙaunar da nake mai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wai me faru ne nake ta buga ƙofa na ga baka buɗe ba?
A'a, lafiya lau.
To ka ga na kwana biyu ne kawai ban ganka ba, nace bari in zo in ganka.
Amma na hana ki zuwa ai. Je waje gani nan zuwa to.
To ai na ga ina ta kiran wayanka tun da safe baya shiga, sai yasa nace bari in zo in duba ka. Shine ma na ga tana tallan gyaɗa na siya.
To na gode sosai kawo. Yauwa. Ki je mana to, kawo ki je mana.
Menene akan gadon can?
Me?
Wancan mene akan gado?
Oh, kayan wanki na ne na haɗa zan kai wanki.
Kayan wanki ne?
Eh.
Me na ga sai wani gumi kake yi kuma ga AC.
Training na gama yi ne. Kin san yana da kyau mutum ya motsa jiki saboda yanayin rayuwa.
Kayan wanki ne har yana motsi.
Eh? Na?
Na ga yana motsi ne, kayan wanki ne har yana motsi.
Oh, Allah sarki, course mate ɗina ce, classmate ɗina ce Deborah ta zo za mu yi wani assignment.
Lallai. Wai ni gani mai saurayi. Ya yi kyau ƙasaitaccen namiji. Ai idan baka yaka ba baka nuna min kai namiji ba ne. Wai ni mai saurayi kwana biyu ban ganka ba kuma kwana biyu baka kira wani ba. Na ɗebo ƙafa da nisan unguwanmu ko kuɗin mashin ban da shi, ₦100 na riƙe na siya ma gyaɗa da shi. Wai na zo na ganka. Sai in zo in kalle ka da karuwa.
A, me?
In ba karuwa ba waye?
Deborah ce fa.
Ina ruwana da Deborah?
Classmate ɗita ce wallahi.
Ko cinyare ne mi me ya shafe ni da ita?
Deborah kake magana yi shiru. Banni da ita.
To ko za ka dake ni ne?
A'a, ba haka ba ne yanzu dai.
Na rantse da girman Allah sai na nuna maka na fika tantiri. Ni ba karuwanci nake ba komai ba, amma sai na gwada ma ba na shaye-shaye, ba na shan komai, sai na gwada ma na fika ɗanyen hankali.
Inna lillahi.
Ba kai baka da hankali ba.
Ki fahimce ni mana haba.
Ka ɗauko mace aka ajiye a ɗaki, ina buga ƙofa na fi minti 10 ka buɗe, da ka zo ka buɗe kana ce min in je waje, ashe karuwa ka ajiye.
Lokacin ni ina bayi ne ai.
Kana bayi a ina?
Ya haƙuri dai yanzu dai komai ya wuce, ya haƙuri.
Komai ya wuce a ina?
Ki yi haƙuri.
Komai ya wuce yanzu an kalle ka da karuwa ka ce komai ya wuce. Ko? Na rantse da Allah za ka ga me zai biyo baya, ka jira wani. A'a, ba shi za ku ɗauran shi ba. Shi ba na so ku taɓa shi, kar ku mai komai. Ko kallon banza ba na son kowa ya mai, amma ina son ita budurwan a feɗe mata ciki. Ina da kuɗi, ko waya ta zan siyar. Babu damuwa, sai in baka wannan wayar. Daman 120,000 na siye ta. To a kan shi komai ma ba zan iya ba ne? To nake ƙoƙarin ɗaukar rayuwa ma? To shikenan, dan Allah ku zo yanzu, ina jiran ku. Ji nake kamar numfashi na ya fita. Shikenan, sai kun zo. Zai gane ni ya yaudara, na rantse da girman Allah zai gane ni ya ci amana. Duk sanda nake mai ya je ya ɗauko wata karuwa yana zaune da ita. Zai gani. Wai ya nake jin shi shiru ne? Hello, Maiduna, na ce ku ɗauko wannan shatar mashin, ko nawa ne zan biya. Wala ko nawa ne zan biya. Gani na tara ƙofan abu sace nake. Ba inda za ta fita ta je wallahi. Shi ma ba inda ya sai motsa, so nake ku kashe ta a gaban shi. To shikenan, ina jira dan Allah. Na yanzu fa ya bambanta da kowane lokaci. Mun kawo alawa na maza, sannan muna da manpower mai suna biji-biji, sannan kuma akwai maganin basir, maganin sanyi, sannan akwai maganin ulcer, akwai maganin hawan jini, typhoid, malaria, ciwon siga. Sannan muna da magani da ya shafi mata, matsalan mata da sauransu. Duk mai buƙatar wannan maganin zan saka namba a jikin wannan bidiyon. Sannan idan ka san ba siyan magani za ka yi ba, kar ka kira mu don girman Allah, kar ka kira mu, sannan kuma kar ka mana magana a WhatsApp. Sannan sai ka tura kuɗi muke tura ma magani a duk inda kake. Na gode sosai.